Daga ƙarshe dai Alsheikh Ahmad Abul Fatahi Sani Attijani ya buɗe aji domin koyar da 'yan Izala, inda ya buɗe aji guda domin wayar da kai da kuma koya musu karatuttuka akan abubuwan da suke da ja da shi a cikin ɗariƙar Tijjaniya da sauran ɗariƙun sufaye. Tun bayan dawowar Sheikh Abul Fatahi daga ƙasar Ghana, inda ya tattauna akan Salatul Fati, ya dawo gida ya buɗe musu wannan aji domin wayar da kansu, inda Alshek Ahmad Abul Fatahi Sani Attijani yake ganin ƙarancin ilimi ne yake damun su Anas Taufik na Ghana, wanda ya daɗe yana ƙalubalantarsa akan maganar Salatul Fati. Wannan dalili ne ya sa Alshek Ahmad Abul Fatahi Sani Attijani ya buɗe wannan ajin domin ya wayar da kan irin su Anas Taufik ɗin da kuma abokanansa 'yan Izala, inda yake shiga cikin manya-manyan littattafai na 'yan Izala da kuma na sauran malamai domin fito da hujjoji ya kuma kafawa 'yan Izala ɗin domin ya tsamo su daga cikin wannan mummunar ɗabi'a tasu na kafirta al'ummar musulmai da kuma zagin manya-manyan malamai.
Taufik, ya kaga? Ai da na fahimci ɗalibanka sai an musu haka suke ganewa, da haka na musu tuntuni. Ba almajiran Shehu Tijjani ba sa'anninka ba ne, ba sa'anninka ba ne. Kuma da mu irinka ne masu kafarta mutane, da yanzu sai in ce maka Ibnu Taymiyya baƙin arne ne, kai ma da ka yadda da shi baƙin arne ne. To amma ba mu kafartawa. Amma dai abin da zan ce, jahili ne kai, ka koma ka yi karatu. Ni ba sa maganan ka ba ne, ka nemi sa'an ka yara can ku je ku yi ta hauka. Da kaga an kula ka, neman shiriyan ka muke yi. Muna ɗaukan ka kawai jahili ne, baka san komai ba. Zo ka karɓi ilimi, ka karɓi shiriya daga bakin mu. Allah ne ba mu. Zalika fadlullahi yu'tihi man yasha, wallahu zul fadlil azim. Ba kawai ka zo kana rubutawa an ce Salatul Fati equal to lada 1 10, haka ake karatu? Jahilin banza. Daga nan har zuwa safiya in zan dinga bayani akan Salatul Fati, na rantsi da zatin Allah abin da nake ɗauke da su ba za su ƙare ba. Daga nan har safiya abin da nake ɗauke da su. Sai yasa duk salon da kuka fito za ku ga mun fito muku ta nan. Magana ta ƙarshe, magana ta ƙarshe, mun gama da wannan yanzu. Magana ta ƙarshe wanda zan rufe da ita,